Kwanuka masu yawa suka shuɗe, su ma wayannan kaɗan ɗin za su shuɗe kamar kiftawar ido. ‘Yan uwa, mu zage dantse a cikin wayannan kwanuka, mu ƙaurace ma daɗin bacci, mu koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah mu ya kasance yana keɓance wayannan kwanuka 10 da wasu ayyuka wanda baya aikata su a sauran kwanaki wanda ba su ba. Yana keɓance wannan wata da tarewa a masallaci da sunan itikafi, da raya dare a masallaci da sunan qiyamul layl. Annabi sallallahu alaihi wasallam hawanka yake yi tsakanin sallar magariba da isha'i domin ya ji kazar-kazar, ta yadda daga isha sai a ɗora ganawa da Allah har sai alfijir ta fito. Annabi yana tsaftace jikinsa, annabi yana sanya turare, yana raya dare a wannan goman, saboda ya nuna mana muhimmancin wayannan kwanukan fiye da wayanda ba su ba. Hadisi ya tabbata daga uwar mumine Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ƙoƙari matuƙa a cikin kwanukan Ramadan, irin wayannan kwanukan na Ramadan, irin ƙoƙarin da baya yi a wasu kwanukan wasu watannin. Ta ce manzon Allah yana raya goman ƙarshe, yana ƙoƙari a goman ƙarshe fiye da ƙoƙarin da ya yi a goman tsakiya da kuma goman farko. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya fitar da shi a cikin littafinsa. Haka manzon Allah ya kasance a cikin watan Ramadan, yana bautan Allah a cikin wayannan kwanaki, kuma shine abin koyinmu, da shi aka ce mu koyi rayuwa kuma mu koyi addini. Ubangiji ta'ala yana cewa hakika manzon Allah ya ishe ku abin koyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ku abin koyi ga duk wanda yake fatan ya sadu da Allah kyakkyawan saduwa, kuma yake fatan lahira ta zo masa da kyau, kuma ya zama yana tuna da Allah, yana tunawa da Allah tunawa mai yawa. Hakika magabatanmu na kirki sun kasance idan goman ƙarshe ya shigo suna ɗaukaka himmarsu zuwa ƙololuwa, suna baza dukkanin ƙoƙari da ƙarfi. To me yasa ba za su yi haka ba? Alhali goman ƙarshe shine ƙarshen tsere. An yi tsere a goman farko, wani ya wuce wani. An yi tsere a goman ƙarshe, wani ya wuce wani don neman aljanna. Abin da ya rage goman ƙarshe, duk wanda ya bari aka tsere masa ya gama yin asara. Allah ka tsare mu. Talha ibn Ubaidillah, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wai ba ku gani ba ne? Ai hatta dawakai idan aka zuba su a filin tsere, idan suka tafi a guje, daga sun kusa zuwa inda yake gabar da ake so a kai, sai kaga sun ƙara fito da dukkanin ƙarfinsu don wani ya ga ya wuce wani. Dawakai ma haka suke yi, in sun zo ƙarshen kaiwa gaba sai kaga ƙarfinsu ya ƙaru. Haka ya kamata kai ma ƙarfinka ya ƙaru a wayannan kwanuka da suka rage, domin kada 'yan uwa su wuce ka. A wannan gaba babu maganan ɗaga ma wani ƙafa. A irin wannan bagire ba a ɗaga ma kowa ƙafa. Kada ɗa ya ɗaga ma baban shi ƙafa, kada uba ya ɗaga ma ɗansa ƙafa, kada mata ta ɗaga ma miji ƙafa, kada miji ya ɗaga ma mata ƙafa. A irin wannan gaba, limithli hadha falyamal al'amilun. A irin wannan gaba, khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Gaba ce ta tsere, wani bai ɗaga ma wani ƙafa. A irin wannan gaban babu kawaici, a irin wannan gaban babu bari in bar wane ya shiga gabana, a irin wannan gaban babu bari in kyala wane yayi ni in yi bacci. Babu maganan aljanna, ba a jiran kowa, ba ka ɗaga mu kowa wajen kafa wajen neman aljanna. Yan uwa masu imani, magabata na kirki sun kasance suna ƙoƙari wajen cika aiki da kyautata aiki a watan Ramadan. Daga nan sai su koma su himmatu wajen ganin kuma Allah ya karɓi aikin. Tsoronsu kada a dawo da su da aikinsu ba a karɓa ba. Ya Allah, ka karɓa mana abin da muka yi. Allah, bayinka ne mu masu rauni, mun sani akwai tuba-tubai, Allah ka tausaya. Bayin Allah, ku yawaita neman gafara saboda abin da muka yi na kurakurai a kwanukan da suka wuce. Mu yawaita neman gafara, ko Allah ya tausaya, ko Allah ya duba. Ni na san me na yi wallahi, ba sai ka ce mun me na yi ba. Kai ka san me kai wallahi, ba sai an zo an gaya maka ba. Inda kake da matsala ka sani, inda nake da matsala na sani. Ya kamata mu nemi Allah gafara ko ya tausaya ya karɓa. Mu biyo baya da kyawawa don su zo su shafe wa'annan munana da muka aikata a 20 na baya. Ubangiji ta'ala na cewa Lallai kyawawan ayyuka suna shafa muna. ‘Yan uwa masu girma, mu nemi daren Lailatul Qadri a cikin wayannan 10 na ƙarshe. Sa'annan mu yawaita faɗin addu'a wadda ta tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ta mafi soyuwar mata a wurin manzon Allah, Sayyidatuna Aisha, ta ce, ya Rasulullah, me za ka ce idan na yi dace na gane wannan daren Lailatul Qadri ne? In na gane wannan daren Lailatul Qadri ne, me ya kamata in faɗi? Ya ce ki dinga cewa lallai Allah kai ne mai afuwa, kana son afuwa, Allah kai mun afuwa. Ya Allah kai ne mai afuwa, kana son afuwa, Allah kai mun afuwa. Shine Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah kai ne mai afuwa, kana son afuwa, ya Allah kai mun afuwa. Bawan Allah, baiwar Allah, daga cikin alaman da ke nuna Allah ya karɓi aikinki, daga cikin alaman da ke nuna Allah ya karɓi aikinka, a same ka ka ƙara ƙanƙantar da kai, ka ƙara ƙasƙantar da kai, ka ƙara himma a gaban Ubangiji ta'ala. Ka ƙara himma, ka ƙanƙantar da kai, sai ka ƙara kusanci zuwa ga Allah. ‘Yan uwa, watan Ramadana yana ta naɗa kayansa, yana shirin tafiya. Babu abin da ya saura a ciki so wasu kwanuka ‘yan kaɗan. Wanda ya kyautata a ciki, ɗan abin da ya rage sai ya ƙara ƙoƙarin kyautatawa. Wanda ya san ya yi sakaci, ya maza maza ya gyara domin a tafi tare da shi. A ƙarshe, ‘yan uwa masu girma, ku sani gaba ɗaya na daga cikin cikan azumin watan Ramadan fitar da zakkar kono, fitar da zakkar kono, fitar da zakkar fidda kai. Kada ku manta, a koma a tambayi malamai a mataki na anguwa yaya ake fitarwa, a tambaye su hukuncin fitarwan, a tambaye su nawa ake fitarwa, a tambaye su lokacin da ake fitarwa, a tambaye su in an fitar suwa ake ba. A koma a yi wannan domin akwai yiwuwar ba za ta maimaitu ba ita juma'an, ƙila ta maimaitu ne a cikin idi, la'alla ba za ta maimaitu ba. Kaga in ba ta maimaitu ba, dama mun riga mun faɗakar. A koma a tambayi malamai, lokaci ba zai ba da ba mu iya yin bayani saboda lokaci na khutba. Saboda haka a koma, haƙƙi ne ka tambayi malamai su gaya maka ya za ka fitar. Kar ka yi sakaci game da zakkar kono, kar ka yi sakaci game da zakkar kono. Zakkar kono, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'matun lil masakin wa tuhuratun lis-sa'im min al-laghwi war rafath. Yace abinci ne ga talakawa mabukata, sannan kafaran zunubai ne ga abubuwan da mai azumi ya aikata marasa kyau. Mai azumi yayi ababen da ba kyau, to idan ya zakkan kono sai Allah ta'ala ya kankara abin da ya aikata, sai Allah ya yafe masa. Allah ta'ala ka yafe mana. Ya Allah ka sanya mu daga cikin wayanda ka amshe ibadunsu na watan Ramadan. Allah ka sa mu daga cikin wanda ka amsa azumin su da tsayuwarsu. Allah ka sa mu daga cikin wanda ka yi ma'afuwa. Ya Allah ka sa mana daga cikin bayinka wanda ka yanta wuyoyinsu daga wuta. Ya Allah ka sa mana daga cikin bayinka wanda ka yi magafara daga zunubansu. Ya Allah, wannan ba mai gagaranka ba ne. Ya Allah ka tausaya mana ka amshi ayyukanmu. Ya Allah ka sa cikin budget da za ka yi, Allah ka sa mun samu kaso mai gwabi. Ya Allah, waɗanda ke fama da talauci, Allah ka sa su cikin waɗanda za su azurta. Masu arziki, Allah ka ƙara ninkawa. Masu fama da ciwo, Allah ka kawo musu sauƙi. Masu fama da haya, Allah ka kawo musu gidan zama. Wanda suke da fili ba a gina ba, Allah ka ba su ikon ginawa. Waɗanda suke da 'ya'ya a gaban su, Allah ka ba su abin da za su aurar da su. Waɗanda ba su da abin yi, ya Allah muna roƙonka a wayannan kwanuka, Allah ka ba su abin da za su yi. Allah ka ba su abin da za su yi. 'Yan kasuwa da ba jali, Allah ka ba su jali. Ɗalibai a matakai na karatu, Allah ka ƙara musu himma da fahimta da basira. Waɗanda ke fama da damuwa, Allah ka yaye. Waɗanda ke fama da damuwa, Allah ka yaye. Allah muna roƙo zuwa gare ka, shugabannin da ka ɗora mana ka ƙaddara suka zama su ne wakilai, ya Allah ta'ala muna roƙonka ka ba su ikon shugabancin mu kan adalci. Ya Allah ka azurta su da mashawarta na kirki. Ya Allah ka kama hannayensu ka ba su da dabarunsu. Allah ka kama hannayensu ka ba su da dabarunsu. Allah ka kama hannayensu ka ba su da dabarunsu. Allah ka ba su mashawarta na kirki. Ya Allah ka wanke musu zukatansu. Allah ka sa musu tausayin talakawa. Allah ka sa musu tausayin talakawa. Allah ka sa musu tausayin talakawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.